Wannan yana tabbatar da hujja cewa innamal a'malu binniyat. Mutum yana iya furta kalma wanda zahirin ta ridda ne, amma idan a zuciyarsa ba riddan yayi nufi ba, Allah ba zai kama shi da wannan kalma ba. Allah yake fa zabahuha, sai suka yanka wannan saniya, wa ma kadu yaf'aluna, kamar ba za su yi ba. Sun yanka saniyar amma fa kamar ba za su yi ba. Me yasa? Ligala isamaniha, saboda tsadan farashin wannan saniya. Sun wahala kafin su same ta, tana da tsada. Au ko kuma abin da yasa Allah ya ce sun yanka ta amma fa kamar ba za su yi ba, li khawfil fadiha, saboda tsoron idan sun yanka ta a dalilin ta za a tada wannan mamaci kuma asirin su zai tono, ba sa son su ji kunya. Wannan yana gwada mu'jizar Qur'ani. Ka duba littafin al-Imam Sabuni, Safwatu Tafasir. Kun ga Allah yadda ya ɗauko labarin nan yana ba mu shi daki daki har dai aka iso nan, a ce kaza su ce kaza, ana kace na ce, har dai aka zo ƙarshen zancen. Sai Allah ya takaita magana a cikin aya guda, ya ce fazabahuha wa ma kadu yaf'aluna, sai suka yanka kamar ba za su yi ba. Kaga an daɗe magana, wato akwai wasu abubuwa da ya kamata a faɗa kafin a kawo ƙarshen magana. Misali shine, tunda Annabi Musa ya musu bayani ga yadda siffan saniya take, ai sai a ce to fa talabul baqarata, sai suka nemo wannan saniya ko aljami'ata lil awsaf, wadda ta tara waɗannan siffofi a sabiqa, wa hasaluha, suka samu saniyan a wuri kaza. Falamma mahtadu ilaiha, lokacin da Allah ya nuna musu inda saniya take suka saya, sannan sai a ce fa zabahu ha, sai suka yanka. Kun ga duk sai aka tsallake wannan gun, saboda duk ba su da ma'ana a wajen Allah. Illa iyaka an gama faɗin abin da ya kamata ka sani, sauran bai dace ma ka san shi ba, ba ma'ana. Qalu al'ana ji'ta bil haqqi, sai aka ce fa zabahu ha wa ma kadu yafaluna. Ba ma gaya maka ga yadda suka samu saniyan ba, ya aka yi suka samu saniyan, Allah da manzonsa ba su bayyana ba, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala manufa kaɗai yake so ya karantar da kai, algaya ya sanar da kai meye makoran abin, ba yanda zancen ya tashi ba kaman shafa labari shuni tatsuniya. Al-Imam Tabari ya ce fa amma gala'u samaniha, amma dangane da cewa saniyar ta yi tsada sosai, babu ayar Qur'ani, babu hadisin manzon Allah, illa dai Allah ya ce sun yanka saniyan nan amma fa kamar ba za su yi ba. Me yasa Allah ya ce kamar ba za su yi ba? Malamai suka ce saboda ta yi tsada. Shi ne ya ce to akan cewa saniyar sun same ta da tsada, faqad ruwiya lana fihi darubu min riwayati, an kawo mana labarai iri-iri, nau'uka daban-daban, labarai daban-daban, wasu an danganta su ga Abdullahi bin Abbas sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wasu ga Mujahid bin Jabr, wasu ga Ubaidatu Salmani, wasu ga Ibn Zaid, wasu ga Wahab bin Munabbih. Aka ce mala'u jildaha zahaban, abin da yasa aka ce wannan saniya sun same ta da tsada, domin sharaɗinta shine bayan an yanka ta an feɗe ta, fatan za a cika da zinari, shine kuɗinta. Ya labarin yake? Labarai sun zo da dama, amma dukkansu babu labari ɗaya da yake da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir ya ce nuqila an Ibn Abi Hatim, an samu labari daga Ibn Abi Hatim, bi ma'ana a cikin tafsirinsa, shi ko ya danganta wannan labari ga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce inna ashaba baqarati bani Isra'il talabuha 40 sana. Mutanen Annabi Musa sun ɗauki shekara 40 suna neman wannan saniya kafin su same ta, wato sun wahala. Hata wajaduha inda rajulin fi baqari lahu, har dai suka same ta a cikin wani mutum yana da garken shanu, aka samu wannan saniya a ciki. Shekara 40 suna nema. Wannan ita ce kisa ta farko. Kisa ta biyu ita ce wadda Abu Hayyan ya bayar, tana cikin littafinsa a mujallar na farko shafi na 258, wato Tafsirul Bahar al-Muhit.
Yace wa tahsiluha kana bi anna Allah anzalaha minas sama. A wannan hikaya aka ce ai ta wannan saniya daga sama Allah ya saukar da ita, ba ma kiwon duniya ba ce. Hikaya ta uku aka ce bi annaha kanat wahashiya, suna ta neman ta a garuruwa ba su samu ba, ashe tana cikin daji. Suka samu wannan saniya a cikin shanun daji, fa aka zuha, suka kama ta, suka zo suka yanka ta kamar yadda Annabi Musa ya umarce su. Kaga labari kashi huɗu kenan, kashi uku. Kashi na huɗu shine aka ce bishtira'iha min ash-shabab al-bari bi abawayhi. Ita wannan saniya sun saye ta ne a wajen wani saurayi mai biyayya ga iyayensa. Sai Abu Hayyan ya ce wa hadha allazi tadafarat alaihi aqawilu akthar al-mufassirina. Wannan labari na ƙarshe shine wanda mafi yawan malaman tafsiri suke dogara da shi. Mafi yawan malaman tafsiri suna cewa ita wannan saniya an same ta ne a wajen wani saurayi mai biyayya ga iyayensa. Yaya labarinsa yake? Wa zakaru fi zalika ikhtilafan wa qusasan kathira muttariba. An ba da labarai daban-daban, sannan labaran kuma masu saɓani ma juna. Kisoshi ne masu yawa. Wannan ya ce ga yadda kissa take, wancan ya ce ga yadda kissa take. Shi dai Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Qur'ani bai faɗi yadda aka samu wannan saniya ba, da fatan ku gane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai yi bayanin ga yadda aka samu wannan saniya ba, saboda sanin hanyar da aka samu saniyar ba shi da ma'ana. Amma malaman tafsiri sun yi ƙoƙarin su samar da labari tsayayye wanda ya tabbata cewa gashi yadda Banu Isra'il suka samu wannan saniya. Shine Abu Hayyan yake cewa mafi yawan malaman tafsiri suna riƙe wancan labari na wannan saurayi, duk da yake shi ma a kissarsa an samu saɓani da yawa. Yace a darabna an naqalihi safhan ka'adatina. Yace ni a tafsiri na kau da kai ban kawo waɗannan labaran ba saboda duk ba su da ma'ana. Ka'adatina fi aksaril qisas alladhi yanqulunahu, saboda galibi kissoshin da malaman tafsiri suke kawowa su sa a cikin Qur'ani, zaka tarar an ɗauko su ne daga cikin littattafai na Ahlul kitabi, ba su da asali daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce iz la yanbaghi an yunqala min zalika, bai kamata a ɗauko wata magana a sata a cikin Qur'ani ba, illa ma sahha anillahi ta'ala aw an rasulihi, sai dai magana da ta inganta, labarin da ya inganta daga Allah ko labarin da ya inganta daga manzon Allah fi Qur'anin aw sunna. In ma labarin nan ya inganta yana cikin Qur'ani ko kuma yana cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Abu Hayyan, wanda malamin nan shekararsa 672 da mutuwa, ya rasu a ƙasar Masar. Allah ya ji kansa, yake faɗin wannan magana. Domin haka duk wata kisa da zaka ji, to wannan kisa ba ta da asali daga Allah ko daga manzon Allah. In ka bi labarin zaka tarar da cewa yana da rauni. To galibin labaran an jingina su ne da wani malami da ake kiransa Abdu bin Humaid, wanda yana cikin malaman hadisi, Al-Hafiz Abdul Hamid bin Nasar, wanda shi ake kira Abdu bin Humaid, ya rasu hijira na da shekara 249, shekararsa 1177 da mutuwa, Allah ya ji kanshi. Yana da littafin tafsiri, yana da kuma wani littafi na hadisi da ake kiransa Al-Musnadul Kabir. Ya kawo wannan labarin, da kuma Abu Shaykh ya kawo labarin a cikin littafinsa da ake kiransa Al-Azama. Dukkansu sun danganta labarin ga wani tabi'i daga cikin manyan tabi'ai waɗanda suka yi karatu a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kiransa Wahab bin Munabbih, wanda Wahab bin Munabbih ɗin nan babban tabi'i ne. An haife shi zamanin Sayyidina Usman yana shugabanci, yana halifa. Bayan Sayyidina Umar sai Sayyidina Usman. Lokacin Sayyidina Usman yana halifan musulmai, a wannan zamani aka haife shi. Don haka yayi rayuwa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar misali Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Abu Huraira, Abu Sa'id al-Khudri, sahabbai da dama.
Kuma yana da ilimi, mai gaskiya ne. Malaman hadisi sun ruwaito hadisai daga gunsa, cikinsu ko akwai al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim. Don haka malami ne amintacce daga cikin malaman sunna a tarihi. To labarin ana jingina shi ga shi Wahab bin Munabbih ɗin nan, wannan tabi'in. Gashi dai babban tabi'i ne, yayi karatu wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma Allah ya bashi baiwa na karance-karance, don haka yayi karatu, ya karanta littattafai na Ahlul kitabi. Sau da yawa yakan ba da labarai daga littattafai na Ahlul kitabi. Saboda haka ake yawaita jingina masa labarai, kissoshi na Isra'iliyat. In an ce kissa Isra'iliya, ana nufin labari wanda asalinsa ya fito ne daga littafin Bible, daga Banu Isra'il, daga Taura ko Injil, daga can aka ciro wannan labarin aka sanya shi a cikin Qur'ani. Wato labarin da malaman tafsiri suke bayarwa game da yadda waɗannan mutane suka samu saniya, suna jingina wannan labari ga shi Wahab bin Munabbih, wanda yake cewa inna fatan min bani Isra'ila, an taɓa samun wani saurayi daga ƙabilar Banu Isra'il a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Kana barran bi walidatihi, ya kasance mai biyayya ga uwarsa. Wa kana yaqumu sulusal laili, wannan yaro yana tashi cikin dare yayi ibada kashi ɗaya cikin uku, wato yana kasa dare kashi uku, yayi ibada kashi guda. Wa yusalli, yayi sallah, wa yajlisu inda ra'si walidatihi, to uwarsa tana da rai, yana kulawa da ita. Bayan ya gama sallah sai ya taho ya zauna daidai kan wannan gyatumar tasa, zai zauna kusa da kanta sulusan layl, wato kashi ɗaya cikin uku na dare, yana kulawa da ita. Fa yuzakkiruha, yana tunatar da uwarsa bi tasbihi, ta yi tasbihi, wato ta riƙa zikiri, wa tahlil wa takbir wa tahmid, yana cewa ki tashi ki yawaita zikiri, kina tasbihi da tahlili da kabbara da hamdala. Wa yaqulu, yana cewa ya umma, in kunti da'ifti an qiyamil layli, ya ke gyatuma mata, in kin yi rauni ba za ki iya tsayuwan dare ba, da ke shekaru sun ja, yanzu ba za ki iya tashi ki na filfilu ba. Fa kabbirillaha wa sabbihihi wa hallilihi. To ai akwai wata ibada wadda mara ƙarfi ma yana iya yin ta. Ki riƙa kabbaran Allah, kina tasbihinsa, kina hamdala, kina hailala, ki yi zikiri. Wanda wannan magana tashi babu shakka tana da asali daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin albarkan zikiri. Ibada ce wadda mutum yake samun damar yin ta kuma koda ba shi da lafiya, koda a kwance yake akan gadonsa. Zikiri wata ibada ce mai sauƙi. Akwai misali hadisin Ummu Hani, babban yar Abu Talib, yar Sayyidina Ali, Allah shi kara mata yarda. A hadisin yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 1553, kuma yana cikin As-Sahiha, hadisi na 316, wanda take cewa marrabi Rasulullahi, wata rana manzon Allah ya zo ya wuce kusa da ni zata yaumin, fa qultu, sai na ce masa ya Rasulullah, qad kabirtu, shekaru sun ja min, na girma, wa ba'uftu, kuma jikina yayi rauni, ba zan iya tashi cikin dare in yi nafilfilo ba. Famurni bi amalin a'maluhu, ka umarce ni da wani aiki da zan riƙa yi, wa ana jalisatun, ina zaune in yi wannan aikin. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata sabbihi Allah mi'ata tasbiha, ki tasbihin Allah sau 100, kina cewa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sai Annabi ya ce fa innaha ta'dilu laki mi'ata raqabatin tu'taqinaha min waladi Isma'il. Wannan tasbihi guda 100 da kika yi yana daidai da a ce kin yanta bayi mutum 100, bayi mutum 100 nan ma daga zuriyan Annabi Ismail alaihi salam. A ce zuriyan Annabi Ismail an samu waɗanda suke cikin bauta, ka ɗauki dukiyanka ka sayo guda 100 ka yanta su, to ladanka na daidai da wanda ya ce subhanallahi sau 100. Kaga ibada ce mai sauƙi. Annabi ya ce mata wahmadillah mi'ata tahmida, ki gode ma Allah, wato ki hamdala, ki ce alhamdulillah sau 100.
Fa innaha ta'dilu laki mi'ata farasin musraja muljama tahmalina alaiha fi sabilillah. Idan kika ce alhamdulillah sau 100, to ladan da zaki samu yana daidai da a ce kin ba da dawakai guda 100 sadaka. Za a tafi yaƙi, kika kawo dawakai guda 100, kuma waɗannan dawakai kowane doki daga ciki yana da siddinsa da linzami. In aka ce dokin yana da siddi da linzami, ana nufin an gama wahalar da za a yi wajen horon wannan doki, ba sai an masa wani tireni na daban ba don a tafi yaƙi da shi. Wato da za ki kawo dawakai guda 100 waɗanda aka hore su, dawakai da suka dace a yaƙi a kansu, sannan mutum ya ce alhamdulillahi sau 100, ladanki da nashi ɗaya. Manzon Allah ya ce wa kabbirillaha mi'ata takbira, ki riƙa kabbara sau 100, ki ce Allahu akbar sau 100, fa innaha ta'dilu laki mi'ata badna. Wannan Allahu akbar da kika faɗa guda 100 yana daidai da a ce kin ba da raƙumai guda 100 muƙallada mutaqabbala, kuma waɗanda Allah ya karɓa. Raƙumai guda 100 kika bayar da su sadaka a hanyar Allah, sannan kuma raƙuman da aka karɓi sadakar naki ma. Annabi ya ce mata wa hallilillahi mi'ata tahlila, ki hailala sau 100, ki ce la ilaha illallah, shine hailala. Ibnu Khalaf da ya rawaito hadisin ya ce ahsibuhu qala, ina tamanin wanda ya bani labarin wannan hadisin ya ce min annabi ya ce idan kika ce la ilaha illallah sau 100, tamla'u ma baina sama'i wal ardi, ladanki yana cika tsakanin sama da ƙasa. Sai manzon Allah ya ce to idan kika yi subhanallahi sau 100, alhamdulillahi sau 100, Allahu akbar sau 100, la ilaha illallah sau 100 a rana kika faɗi wannan sau 100, manzon Allah ya ce a wannan ranan wala yurfa'u yawma idhin li ahadin amalun, babu wani ɗan adam da za a ɗaga aikinsa zuwa sama wanda aikinsa ya fi naki, illa an ya atiya bi misli ma ataiti, sai dai in yayi irin abin da kika yi. A wata riwaya manzon Allah yake wa hallilillahi mi'ata tahlila, ki hailala guda 100. Sai manzon Allah yake la tazaru zamban, hailala guda 100 nan bai ƙyale zunubi komai girmansa, wala yasbiquha amalun, sannan kuma babu wani aiki da yake tsere masa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da Ummu Hani game da ibadar da take mafi sauƙi, wato ga mutumin da shekaru suka jamar, wanda ya tsufa ba zai iya tashi yayi ibada ba, to ga ibada mai sauƙi, zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da shike akwai wani waje wanda aka raunana hadisin, kamar misali a Da'iful Jami, hadisi na 3234, amma hadisin an inganta shi a gurare da dama, kamar misali al-Imam Tirmidhi da kuma Ibn Majah da al-Imam Ahmad da sun ruwaito shi. To wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da Ummu Hani ya dace da abin da shi wancan saurayi yake gaya ma uwarsa a waccan kisa ta Wahab bin Munabbih, cewa yana zama kusa da kan uwarsa sai ya ce mata in kunti da'ifti an qiyamil layli, ya ke gyatu mata, in baki iya tsayuwa, baki iya miƙewa ki yi tsayuwan dare, baki iya nafilfilu, to ga wata ibada mai sauƙi wadda zaki iya yi, zikirin Allah. Wahab bin Munabbih ya ce fa kana zalika amaluhuma ad-dahra kullahu, sai zama wannan shine aikin su da wannan yaro da uwarsa. Wannan yaro a kullum zai tashi yayi ibada kashi 1 cikin 3 na dare, sannan ya zauna kusa da uwarsa yana mata nasiha, yana jan hankalinta, yana umurtanta da ibada. Fa idza asbaha, idan gari ya waye, atal jabala, sai ya tafi dutse, fahtataba ala dhahrihi, ya je nemi kirare ya ɗauka akan gadon bayansa. Fa ya'ti bihi suqa, ya kawo kasuwa, fa yabi'uhu bima sha Allahu an yabi'ahu, ya sai da wannan kiraren abin da Allah ya nufin za a sayar. Idan ya sayar ya samu kuɗi, fa ya tasaddaqu bi sulusihi, sai yayi sadaka da kashi 1 cikin 3 na wannan kuɗin. Wa yubqi li ibadatihi sulusan, ya bar kashi 1 cikin 3 domin ibadarsa. Wa yu'ti sulusa ummuhu, sai ya ɗauko kashi 1 cikin 3 ya ba wa uwarsa. Duk abin da ya samu yana kasa shi kashi 3, kashi guda ya ba wa uwar, kashi guda ya sadaka, kashi guda ya amfani da shi. Wa kanat ummuhu ta'kulu nisfa, ita kuwa uwar idan ya bata sai ta kasa kashi biyu, sai ta ci rabi. Wa tasaddaqu bin nisfi, ita ma sai ta yi sadaka da rabi. Kaga kenan dukkan su dai suna sadaka.
Fa kana zalika amalahum ad-dahr kullahu. Wahab ibn Munabbih ya ce to wannan shi ya zama aikin su, haka nan ɗabi'a su take tsawon zamani. Falamma tala alaiha, lokacin da shekaru suka yi tsawo, ana nan qalat, wata rana sai ta ce masa, ya bunayya, ya kai ɗana, ilam, ina so in sanar da kai, wato ka sani, anni qad warisu min abika baqaratan. Lokacin da babanka ya rasu, domin yaro maraya ne, ta ce mar mutuwar babanka na gaji wata saniya yar karama, wa khatamtu unqaha, amma fa na yi hatimi a wuyanta, wato na buga wata alama a jikin wuyan wannan saniyan. Wa taraktuha fil baqari ala ismi ilahi Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa wa Yaqub. Wannan saniya a lokacin da na gaje ta daga gurin mahaifinka, sai na tafi daji, da na ga shanu na daji kawai sai na sake ta a cikinsu. Sai na ce wannan saniya na batta wato da sunan Allah abin bautan Annabi Ibrahim da kuma Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, wato kakanninsu su Banu Isra'il. Ta bar wannan saniya a ƙarƙashin kulawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Lallai da ina da saniyar da na gada, amma ka ji yadda aka yi. Sai ta ce mar, wa ubayyinu laka ma launuha wa hay'atuha, zan bayyana maka launinta kuma zan bayyana maka siffanta. Don haka ka je ka nemi wannan saniya, idan ka same ta ba mamaki ka samu jari mai ɗan ƙarfi wanda za ka yi sana'a. Ta ce ka je ka wuri kaza ka nema, fa iza ataital baqara, a duk sa'ilin da ka samu shanu, fad'uha, to ka kira sunanta, in dai tana cikin wannan garke za ta fito. Bismi ilahi Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub, ka kira sunanta, wato ka ce da sunan Ubangijin Ibrahim da Isma'il da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub. Idan ka yi haka, fa innaha taf'alu kama wa'atani, kama wa'adatni, ita wannan saniya za ta yi ma biyayya kamar yadda ta yi min alkawari. Ka je yadda kissa take fitowa. Wato lokacin da ita wannan gyatumar tashi za ta rabu da saniyan, har ta samu damar magana da saniya. Saniyar ta yi mata alkawari duk sa'ilin da aka zo neman ta za ta amsa. Ta ce don haka ka shiga daji neman wannan saniya, akwai alkawari tsakaninmu. Wakala ta ce ma yaron, alamatuha, alamar ita wannan saniya, annaha laysat bi harima, ba tsohuwa bace, walal fatiya, ita ko ba budurwa bace. Wannan labarin yana cikin Ad-Durrul Mansur na al-Imam Suyuti, a littafin tafsirin sa a mujallal na farko shafi na 419, da kuma littafin Al-Azama na Abu Shaykh. To amma kamar da nake baku labarin nan, ina gaya muku ne litastabina sabilal mujrimi, saboda hanyar masu laifi ya bayyana gare ku. Ku gane duk inda kuka ji kissa, wannan kissar ba ta da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matuƙar wannan kissa ta shafi abin da ya auku tsakanin Annabi Musa da Banu Isra'il dangane da matsala ta wannan saniya. Ta ce mar gaira annaha bainahuma, wato ita wannan saniya tana tsakanin tsohuwa da budurwa, ka dai je in ka ganta zaka gane, wahiya safra'u, ko wato yellow ce, faqi'ul launuha tasurru nazirin, tana da tsantsan launin yellow, tana faranta ran masu kallonta. Idza nazarta ila jildiha, idan ka kalli fatanta, yukhayyalu ilayka anna shu'a ash-shamsi yakhruju min jildiha. In ka kalli fatanta saboda kyau, zaka ga kamar hasken rana ne yake fita daga jikin fatanta. Sai ta ce mar walaysat bizzaluli, ita wannan saniya ba horariya bace, ba a hore ta ta yi noma ba, wala ba, sannan ba ta da wuyan sha'ani. Ita kuma saniyar wala tusirul arba, ba ta hudan ƙasa, wala taskil harsa, kuma ba ta shayar da shuka. Musallama, saniya ce lafiyayya, lafiya fiha, babu sirkin launi a jikinta. Wa launuha wahidun, tace launin ta ɗaya ne. Fa idza ra'aitaha, idan kaga wannan saniya, fa khudh bi unqiha, sai ka kama wuyanta. Da zaran ka kama wuyanta, fa innaha tatba'uka bi izni ilahi Isra'il, za ta bi ka da izinin Allahn Annabi wato Yaqub, shine Isra'il. Da ta gaya masa haka, fan talaqar fata, sai yaro ya tafi. Wa hafiza wasiyata walidatihi, ya kiyaye wasiyar uwarsa, duk abin da gyatu masa ta gaya masa ya ɗauka ya riƙe. Wa sara fil barriyati, ya kama tafiya cikin daji, ya shiga wannan daji ya fita ya fada wannan daji, yaumaini aw salasan, aka yi kwana 2 zuwa 3.
Hatta idza kana sabihata zalika al-yawm, safiyar rana ta uku, in sarafa, ya juya zai koma kenan, ya gaji da nema. Sai ya ce to amma tun daga wani garke can bari ya gwada abin da uwarsa ta yi ta gaya mar. Fasaha biha, sai ya kira. Faqala, sai ya ce bi ilahi Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba illa ma ataiki, ina gama ki da Allah Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub, lallai ki zo gare ni, in dai kina ji na to ki amsa min. Yana faɗin haka, fa aqbalatil baqaratu ilayhi, sai wannan saniya ta tinkare shi, ta fito daga cikin shanu. Wa tarakatir ra'i, ta bar mai kiwo. Kenan akwai wani mai kiwo wanda ta shiga cikin shanunsa, shi ma bai sani ba. Tana zuwa, faqamat baina yaday fata, sai ta tsaya a gaban wannan saurayi. Tsayuwa gabansa ke da wuya, fa akhadha bi unuqiha, shi ko sai kama wuyanta kamar da uwarsa ta gaya mara. Fatakallamat al-baqara, sai ya ji saniya ta yi magana. Wa qala, sai ta ce masa ya ayyuhal fatal barru bi walidatihi, ya kai saurayi mai biyayya ga uwarsa, harkibni, ka hauni mana, fa innahu ahwanu alayka, ai yafi maka sauƙi. Tafiya ka yi tafiya ka wahala kwana da kwanaki kana nema na, yanzu ka same ni, to ka hauni, zan rage ma wahala. Qala al-fata, sai yaron ya ce ya lam ta'murni walidati an arkaba alayki, ita uwata bata ce in hauki ba, walakinnaha amaratni an asuqaki sauqan, ta dai umarce ni in kora ki iyakan korawa, in na same ki in kora ki, amma kada in hau. Fa uhibbu an abluga qawlaha, ni ko ina so in isar da maganar uwata, bana son in saba mata. To yanzu in kai ne a ce saniya ta yi magana, ai ba za a kai ga hira ba ko? Fan talaqal fata, sai yaron ya kama tafiya da ita wannan saniya. Lokacin da ya kama tafiya da saniyar, faqala, sai ta ce bi ilahi Isra'ila law rakibtani ma kunta li taqdir alayya, na rantse da ubangijin Annabi Yaqub, da ka hau kaina da baka samu damar wato mallaka na ba, da domin ko da ka saba wa maganar uwarka kenan. Sai ta ce masa fantalik ayyuhal fata albarru bi walidatihi, don haka tafi mu tafi ya kai wannan yaro mai biyayya ga uwarsa. Law annaka amarta hadha aljabala an yanqali alaka min aslihi lan qala, da zaka dubi wancan dutse ka ce ya ciru daga inda yake, da wannan dutse ya kau daga inda yake din saboda biyayya da kake ma uwarka. Libarrika bi walidatika wa bi ta'atika ilahaka, kuma saboda biyayya da kake ma Allah mahaliccinka. Fantalaka, sai wannan yaro ya tafi, hatta idza kana ala masirati yawmin, yana tafiya sai da ya tafiyar kwana guda, min manzilihi, abin da ya saura kai tsakanin inda yake da gida saura tafiyar kwana guda. Istaqbalahu aduwullahi Iblis, sai Iblis ya rikida, shedan ya taho masa. Fatamassala lahu ala surati ra'in min ru'atil baqar, ya zo masa siffan mai kiwon shanu, amma babu shanu, ya zo dai gashi dai yana da siffan mai kiwo. Da ya taho faƙala, sai ce masa ya ayyuhal fata, ya kai wannan saurayi, min aina jita bi hadhihi al-baqara, ta ina daga ina ka zo da wannan saniya? Ala tarkabuha, me ya hana ka hau? Fa inni araka qad ayata, na ga ka gaji ka wahala, azunnuka la tamliku min ad-dunya malan ghayra hadhihi al-baqara, ina ga baka mallaki komai a duniya ba in banda saniyan nan ko? Gashi ka wahala, ka hau mana. To tunda ba za ka hau ba, fa inni u'tika al-ajra, zan baka lada, yanfa'uka wala yadurruka wala yadurruha, abin da zan baka zai amfane ka, sannan kuma ba zai cutar da wannan saniyan ba. Ka saurare ni, ina da damuwa, in ji shaidan. Ya ce masa fa inni rajulun min ru'atil Bakari, ni mutum ne daga cikin masu kiwon shanu. Ishtaqtu ila ahli, ina na kosa in tafi ga iyali na in je in gansu, an daɗe ban je na ga iyalaina ba. Ana nan fa akhadtu sauran min firani, sai na kama wani bijimi guda, wani saniya daga cikin shanuna. Fa hamaltu alaihi ta'ami wa zadi, na dora masa abinci na, na dora guzuri na akai, na kama hanya ina tafiya akan wannan saniya. Hatta idza balagtu shatara tariqi, sai da na kai rabin hanya, na kusa isa garinmu. Akhadhani waja'u batni, sai ciwon ciki ya kama ni, sai na ji ciki na ya kulle, ina jin ba haya. Fa zahabtu li aqdi hajati, sai na tafi don in biya buƙata. Kafin in dawo, fagada wasatal jabali wa tarakani, shi wannan saniya sai kawai ya gudu ya hau kan dutse ya banne.
Wa ana atlubuhu, gashi ina ta neman wannan saniya, wa lastu aqdiru alaihi, ban iya samun shi ba. Fa ana akhsha ala nafsi halaka, ina tsoron kada fa halaka ta samu raina. Wa laysa ma'i zadun wala ma'un, gashi babu wani guzuri tare da ni kuma babu ruwa. Saniyar da nake kai ya gudu. To fa in ra'aita an tahmilani ala baqaratika, in kaga zaka iya ka taimaka min ka bani saniyarka in hau, fatuballigani mara'iya, ta kai ni ga inda garke na yake, wa tunjiyani min al-maut, kaga ka tsayar da ni daga mutuwa. To idan kuwa ka taimaka min haka, wa uti abin nan, wa uti yaka ajraha bakarataini, zan baka lada abin da kai min, zan baka wato madadin wannan saniya zan baka shanu biyu. Qala fata, sai wannan saurayin ya ce, inna bani adam laysa billazi yaqtuluhum al-yaqin, ai su yan adam biyayya baya kashe su, wa yuhlikuhum abaquhum, sabo shi yake hallaka dan adam, inji wannan saurayin. Sai ya ce falau alima Allahu minkal yaqin, da Allah ya san kana da biyayya, kana da ƙarfin imani, la ballagaka bi ghairi zadin, da Allah zai isar da kai gida ba ma guzuri wala ma in ba ruwa. Walastu bi rakibin imra'a, ni ba zan tsora wani mutum akan saniya na ba, lam umar bihi, wanda ba a ce tsora shi ba. Ai ka gani ma ban hau ba ko. Inna ma ana abdun ma'murun, ni dai bawa ne, ce min ake in yi kaza sai in yi. Walau alima sayyidi, inda ko mai gidana ya sani, anni u'tihi, zan saba mar fi hadhihi al-baqara, game da wannan saniya, da mai gidana ya san cewa zan saba mishi game da wannan saniya, ya ce to la halaka ni, da mai gidana ya halaka ni, in ji wannan saurayi. Wa aqabani uqubatan shadida, kuma da zai mun uquba mai tsanani. Wa ma ana bi mu'sirin hawaka ala hawa sayyidi, ni ko ba zan fifita son ranka akan son ran mai gidana ba. Kai haƙuri. Fantalik ayyuhar rajulu bi salami, don haka ya kai mutum ka tafi lafiya lafiya. Fa qala lahu iblis, sai shedan ya ce masa, u'tika bi kulli khutwatin takhtuha ila manzili dirhaman, duk taku ɗaya da saniyar na ta yi in ka ɗora ni a kanta, kowane taku ɗaya zan baka sulan azurfa guda ɗaya. Ka yarda in hau kan saniyan nan. Fa zalika malun azimun, ka ƙirga taku nawa za a samu daga nan zuwa gidana, dukiya ne mai yawa zan baka. Wa tafdi nafsi min al-maut, kuma gashi zaka samu lada wajen Allah, saboda za a rubuta maka ladan ka kuɓutar da ran tsoho, ko tsohon najadu fi hadhihi al-baqara. Fa qala al-fata, sai saurayin ya ce, inna sayyidi lahu zahabul ardi wa fiddatuha, zaka ban azurfa ko? Sai ce eh. Sai ce to ai mai gidana azurfan duniya da kuma zinarin duniya duk nashi ne. Fa in a'taytani shay'an minha, in dai zaka ban wani zinare ko azurfa ne na duniyan nan, da zaran naje na nuna wa mai gidana na ce ka gani na tsora wani mutum akan saniyan nan ga abin da ya bani, mai gidana in ya dubi wannan azurfa ya dubi wannan zinari, alima annahu min malihi, zai gane daga dukiyarsa ne. Dan da ya gani ya san dukiyarsa ne, dan duk zinarin duniyan nan da azurfa duka na mai gidana ne. Abinda duka bani in na kai ya duba zai san nashi ne. Walakin amma in kana son in dora ka akan saniyan nan, ya ce u'tini min zahabi sama'i wa fiddatiha, ka bani zinaran sama da kuma azurfansa, kar ka ban na ƙasa. Domin in na tafi, idan mai gidana ya ce don me ka dora wani akai, sai in ce eh gashi an bani kuɗi. In ya ce wannan kuɗin, ya ce ai ba kuɗin ka ba ne, laysa haza min malika, wannan zinarin da azurfa ba naka ba ne, daga sama aka kawo. Faqala iblis, sai iblis ya ce masa, wa hal fi sama'i zahabun aw fidda, yanzu a sama akwai zinari da azurfa ne? Aw hal yaqdiru ahadun ala hadha, ko akwai wanda zai iya zuwa sama ya kawo zinari da azurfa? Sai yaron ya ce to aw hal yastati'u al-abdu bima lam ya'murhu bihi sayyiduhu, shin bawa zai iya aikata abin da mai gidansa bai umarce shi ba? Kama la tastati'u anta zahaba samai wa fiddataha, kamar da kai ba za ka iya kawo zinarin sama da na ƙasa da azurfa ba, kana ganin ni zan iya saba wa Ubangiji na? Faqala lahu iblis, sai iblis ya ce masa, araka a'jazal abidi fi amrika, ni ina ganin dai ba rago kaman kai. Ya aka yi bani ganin kai ko ruwa baka da shi, ba wani abinci, ba guziri. Qala fata, sai saurayin ya ce, zadi at-taqwa, guziri na shine tsoron Allah. Wa ta'ami alhashish, abinci na ko ciyawa. Wa sharabi min uyunil jibal, idan na ji kishi sai in tafi idanun ruwa da suka bubbugo a jikin duwatsu, na samu sai in sha. Kaji abin da nake amfani da shi har Allah ya raya ni zuwa yanzu. Sai iblis ya ce masa, ala amurka bi amrin yurshiduka, baka san in gaya maka wani abu da zai shiryar da kai?
Shi dai bai sadu da ba. Qala fata, sai saurayin ya ce, murbihi nafsaka, ka umurci kanka da shi mana. Fa inni ala rashadin insha Allah, dan ko ni ina kan shiriya in Allah yayi nufi. Qala lahu iblis, sai iblis ya ce, ma araka taqbalu nasiha, ni ina ganin kai mutum ne wanda baka karɓan nasiha. Qala lahu al-fata, ya saurayin ya ce, annasihu li nafsihi man ata'a sayyidahu, mai nasiha maransa shine wanda ya biyayya ga mai gidansa, wa adda al-haqq allazi alaihi, kuma ya bayar da hakkin da yake kansa. Sai ya ce, to fa in kunta shaytana, in kai wani shaytani ne, fa a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah game da kai. Wa in kunta adamiyan, in ko kai dan adam ne, fakhruj, ka fita ka rabu da ni, fala hajata li fi sahabatika, ni bani da buƙatar abota da kai. A neman tsari da yayi ɗin nan take, fa kama da iblisu inda zalika, sai iblis a wannan lokaci ya zama tamfar toka, bai iya motsi ba, yayi shiru salasa sa'atin, sai da aka samu sa'o'i 3 makanahu nan take. Don babu abin da mutum yake samun tsari irin ya nemi tsarin Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Babu garkuwa da mutum yake samu ya yi amfani da ita ya kare kansa daga sharrin shaitan irin wannan kalma. Shine ya ce walau rakiba halahu iblis, da a ce ya ba ma iblis dama ya hau wannan saniya, ma kana alfata ya kadiru alaiha, da wannan saurayi bai sake samun dama akan wannan saniyar ba. Walakin Allah habasahu anha, sai dai Allah ya tsare shi ya hana shi. Fa bainama alfata yamshi, ana nan wannan saurayi yana tafiya, iz tara ta'irun min bayni yadayhi, sai ga wani tsuntsu ya tashi ta gabansa, faqtalasa albaqara, sai ya zari wannan saniya, babban tsuntsu ya ɗauke saniyar. Wada ahal fata, shi ko wannan saurayi sai ya kira saniyar, ya ce bi ilahi Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba illa ma ataitini, ina gama ke da Allah Annabi Ibrahim da kuma Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, lalle ki dawo min. Fa aqbalatil baqaratu ilayhi, sai ga wannan saniya ta dawo masa. Wato duk wannan shedan ne yake ƙoƙarin ya razana shi dan ya raba shi da ita wannan saniya. Wa qamat bayna yadayhi, ta tsaya a gaban sa. Fa qalat, sai ta ce masa, ya ayyuhal fata, ya kai wannan saurayi, alam tara ila zalika ta'iri, kaga wancan tsuntsu allazi tara min bayni yadayka, wanda ya tashi ta gaban ka ɗin nan, wanda ya ɗauke ni, fa innahu iblisu aduwullah, ai iblis ne, har yanzu dai bai fita hanyar ka ba, yana ta ƙoƙari ga cewa ya raba ni da kai. Ikhtalasa ni, shine ya zo ya ƙwace ni. Falamma na daita ni bi ilahi Isma'il Isra'il, lokacin da ka kira ni da sunan Allahn Annabi Yaqub, ja'a malakun minal mala'ika, sai ga wani mala'ika ya taho, fantaza'ani minhu, ya ƙwace ni daga gunsa, faraddani ilaika, ya maida ni zuwa gare ka. Abin da yasa Allah ya maka wannan hidima, libarrika biwalidatika, saboda biyayya da kake ma uwarka, wa ta'atika ilahaka, da kuma da'a da kake ma Allah, wato saboda da'a da kake ma Allahnka. Fantalik, ya ce sai ta ce masa, to mu ci gaba da tafiya. Tace falastu bi barihatika, ba zan rabu da kai ba hatta ta ce ahlaka, sai ka isa ga iyalanka insha Allah. Kala ya ce fa dakhala al-fata ila ummihi, sai ga wannan saurayi ya iso garin su har da ya isa gida, ya shigo ga gyatumansa, yukhbiruha al-khabara, ya bata labari. Fa qala, sai uwar ta ce, ya bunayya, ya kai dana, inni araka tahtibu ala dhahrika bil laili wan nahar. Abin da yasa nace ka tafi ka nemo wannan saniya, saboda na ga kullum kana wahala dare da rana, kana tafiya neman kirare itace kana ɗauka akan bayanka. Fa tashkhasu, wani lokaci in ka tafi neman kiraren na har kakan nisanta, ina buƙatar kusancinka babu hali, kayi nisa. Abinda za a yi, fazhab bi hadhihi al-baqara fa biha, ka tafi da wannan saniya ka sayar, wa khudh samanaha, ka amshi kuɗin, fa taqawwa bihi, ka riƙe wannan kuɗi ka samu ƙarfi da shi, wato ka samu jari. Wa waddi bihi nafsaka, kaga zaka hutar da ranka kenan da wannan jari da zaka samu. Qala al-fata, sai saurayin ya ce mata, bi kam abi'uha, nawa ya kamata in sai da wannan saniya? Qala, sai uwar ta ce, bi'iha bi salasati dananiyar, in ka je ka sayar sulan zinare 3 kawai. Ala ridan minni, ni kam na yarda maka, duk wanda ya zo saya in dai ya yarda zai baka sule 3 ka sayar masa. Fan talaq al-fata ila suqi, sai wannan saurayi ya tafi kasuwa da wannan saniya.
Fa ba'atha Allahu ilaihi malakan, Allah ya turo masa wani mala'ika min mala'ika liyuriya khalqahu qudratahu, saboda wannan mala'ika ya gwada wa halittan Allah wato ƙarfin ikon Allah. Ana so a gwada ma wannan yaro, ana so a gwada ma duniya ikon Allah a sanadin wannan saniya, saboda za a tada matacce da wannan saniya. Faqala lil fata, wannan mala'ika da ya taho sai ya ce ma saurayin, bi kam tabi'u hadhihi al-baqara, nawa zaka sai da wannan saniya? Ayyuhal fata, ya kai saurayi. Faqala, sai ya ce, abi'uha bi salasati dananir, zan sayar sule 3 na zinari, ala ridan min walidati, a wannan kuwa sulalla 3 da zan sayar da yardan uwata. Kala, sai mala'ikan ya ce masa, laka sittatu dananir wala tasta'mir walidataka, in ka yarda zan baka sulan zinari 6, abinda nake so da kai mu kulla cinikin nan ba tare da ka je ka gaya ma uwarka ba, kar ka nemi yardanta, zan baka sule 6. Fakala, sai ya ce, lau a aɓaita ni zanata hada, za ka bani wato cikin fatan wannan saniyan na zinari, lam abi'iha hatta astamirha, ba zan sayar maka ba sai na je na nemi yardan uwata. Fakara da fata, sai wannan yaro ya kama hanya ya zo gida. Fa akhbara walidatahu, ya gaya ma uwarsa, ya ce mata, kinji kinji, wani fa ya taho ya tambaya nawa kuɗin saniya, nace sule 3, ya ce zai sayar min sule 6, amma kar in nemi yardanki. Fa qala, sai ta ce masa, ka koma, biha bi sittati dananira ala ridan minni, ka je ka sayar sule 6 ɗin, na yarda maka. Fan talaqal fata, yaron ya dawo, wa atahu malak, can sai ga mala'ikan kuma ya sake dawowa. Yaya kuka yi? Ma fa'alta? Qala, sai ce, abi'uha bi sittati dananir ala ridan min walidati, zan sayar sule 6 kuma da yardan uwata. Fa qala, sai mala'ika ya ce masa, fa khudh 12 dinaran wala tas'amifa, zan baka sule 12 a maimakon 6, buƙata na da kai kar ka nemi umarnin gyatumanka, mu kulla cinikin nan. A'a, faƙala sai ce, ai ko da nawa zaka bani bai yiwa in sayar maka, sai dai na nemi yardan uwata, ka saurara min. Fan talaqal fata ila ummihi, wannan saurayi ya tafi ga uwarsa, yana zuwa ya gaya mata, sai ita uwar da shike tana da hankali da kuma wayo sai ta gane wannan ba mutum ba ne. Faƙala, sai ta ce, ya bunayya, inna alladhi ya'tika malakun, wannan wanda ke zuwa maka mala'ika ne, malakun minal mala'ikati fi surati adamiyyin. Fa idza ataka, in ya sake dawowa, in ya zo maka, fa qul lahu, ka tambaye shi, inna walidati taqra'u alayka salam, uwata, ka gaya masa cewa uwata tana maka sallama, wa taqulu laka, kuma uwata tana tambayanka, bi kam ta'muruni an abi'a hadhihi al-baqara, nawa kake umurta na in sai da wannan saniya? Yaron ya tafi ya ko gaya ma wannan mutumin haka. Fa qala lahu al-malak, sai mala'ikan ya ce masa, ayyuhal fata, ya kai saurayi, yashtari baqarataka hadhihi Musa bin Imrana, annabi Musa dan Imrana shi da kansa zai sayi wannan saniyar taka, don haka kar ka sayar ma kowa, zai sayi saniyar ka liqatilin yuqtalu min bani Isra'il, saboda wani mutum da aka kashe daga cikin banu Isra'ila, don haka ka koma gida, za a zo har gida a neme ka. Fa'amadu ila jildil baqara, aka ce lokacin da wannan rigima ta kaure, annabi Musa ya ce su je su nemi wannan saniya, suna cigiya har Allah ya kaddara suka gano inda za su samu saniya. Fashtarauha minhu, suka saya daga gun wannan saurayin, ala an yamla'u jildaha, shar'i za su cika fatan saniyan da naniyar da sulallan zinari. Sai da suka saya a haka, sun mazabahu, sannan suka yanka saniyan. Fa amadu ila jildil baqara, bayan sun yanka saniyan sun fede, aka ɗauki fatar, fa mala'uhu dananiyar, aka cika shi da sulalla na zinari. Sun dafa'uhu ila fata, sannan suka miƙa wa saurayi. Fa amada al-fata ila sulusaini, yaro sai abin da ya saba, ya kasa wannan dukiya kashi 3, ya ɗauki kashi guda ya ba da sadaka, ya ɗau kashi guda ya kai ma uwarsa, wato kashi guda ya ba da sadaka ala fuqara bani Isra'il, wa taqawwa bisulusi, ya ba wa uwarsa kashi guda, shi kuma ya riƙe kashi guda. Wannan labari haka ne ya zo a cikin littafin Al'azama na Abu Shaykh a shafi na 2227. Labari kashi na uku kenan. Akwai kuma kissa kashi ta huɗu, riwayar Abul Aliya, wanda shi ma yana cikin tabi'ai, kamar yadda wacce riwaya ta samo daga Wahab bin Munabbih.
Yace fa balagana, labari ya iso mana, annahum lam yajidul baqara allati nu'itat lahum illa inda ajuzin. Labari ya iso mana wata hikaya, aka ce ba su samu wannan saniya ba face a wajen wata tsohuwa. Ita wannan tsohuwa inda hayata ma tana kulawa da marayu. Kaga wannan kissa kuma ta saba da waccan. Wahiyal qayyimatu alaihim, wannan tsohuwa ita ce wadda take tsayuwa ga waɗannan yara, a wurinta Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje wannan saniya, a gunta aka samu. Falamma alimat annahum la yuzakku lahum ghayraha ab'afat alaihim samana. Lokacin da suka tafi gurin wannan tsohuwa suna buƙatan su sai wannan saniya, sai ta ninka kuɗin saniyan. Fa atau Musa, suka zo ga Annabi Musa, fa akhbaruhu, suka ce masa annahum lam yajidu hadha na'at illa inda fulana. Suka ce ai ba su samu siffan wata saniya da ta dace da siffar da Annabi Musa ya ba su ba face a wajen wata tsohuwa wadda take kulawa da marayu. Wa annaha sa'alathum abu'afa samaniha, sai dai kuma ita tsohuwan ta nemi su ba ta kuɗi ninkin ba ninkin yadda su suke son su saya. Fa qala lahum Musa alaihi salam, sai Annabi Musa ya ce musu inna Allaha qad kana khaffafa alaikum, ai da Allah ya sassauta muku. Da farko Allah ya ce ku je ku yanka saniya, ku kuka ringa tsananta wa kanku har Allah ya tsananta muku. Da farko an sassauta muku, da kun yanka kowace saniya da Allah ya amsa. Fashaddadtum ala anfusikum, sai kuka tsananta ma rayukanku. Tunda kun tsananta ma rayukanku, don haka sai ku sai saniyar na yadda tsohuwar nan ta faɗa. Fa a'aqauha ridaha wa hukumaha, suka bata abin da take yarda da shi da kuma hukuncinta. Fa fa'alu washtarawha, suka sai wannan saniya, fa zabahuha, suka yanka. Wannan labari yana cikin littafin tafsir na al-Imam Tabari, shafi na 979. Akwai kuma labari kashi na huɗu har yanzu dangane da yadda suka samu saniya. Labarin al-Imam Suddi, shi ma yana cikin littafin tafsiri na al-Imam Tabari, labari na 980. Yace wa kana rajulun min bani Isra'il, wani mutum ne daga cikin kabilar Banu Isra'il, min abarrin nasi bi abihi, shi ma yana biyayya ga ubansa. Wa anna rajulan marra bihi ma'ahu lu'lu'un yabi'uhu. To shi wannan mutum da shi da mahaifinsa suna tare, sai ga wani ya zo zai wuce kusa da shi yana da lu'lu'u zai sayar. Fa kana abuhu na'iman, babansa yana bacci, shi wannan yana zaune. Tahta ra'sihi al-miftah, shi baban nasa da yake kwance mabudin shagon yana kasan matashin kansa. Wannan ya taho zai wuce da lu'lu'u yana so ya sayar. Shi kuwa wannan mutum dama dan kasuwa ne. Yace to ga lu'lu'u zan sayar, ya gaya ma wannan yaro. Fa qala lahu ar-rajulu tashtari minni hadha al-lu'lu bi 70,000, zaka sai wannan lu'lu'un akan zan baka zinare 70,000. Fa qala lahu al-fata, sai yaron ya ce ƙwarai wannan lu'lu'u yana da kyau. Fa qala lahu al-fata kama anta hatta yastaqiza abi fa akhudhuhu bi 80,000. Ka sayar min 70,000 ko? Lu'lu'un ka yana da kyau, amma ba zan tada babana ba tunda yana bacci. Ka bari babana ya farka, in ya farka zan sayi wannan lu'lu'u akan 80,000. Kai 70,000 ka sai da ni, amma in dai zaka iya haƙuri har dai mahaifina ya tashi daga baccin da yake yi, to zan saya a 80,000. Sai ya wuce ya tafi. Ana nan sai ga wani ya taho da lu'lu'unsa, shi ma zai sayar. Ya ce ka saida min shi a 60,000. Sai ya ce eh, in ka yi haƙuri zan sayar maka, zan sayi wannan wato lu'ulu'u naka ba ma 60,000 ba, zan ƙara ma 10,000 ya zama 70,000. Amma fa sharaɗi ka yi haƙuri har babana ya farka, ba na son muta da shi. To haka nan har dai mutum na ƙarshe taho wanda ya zo masa da lu'ulu'u, wanda ya ce zai sayar masa a 90,000, ya ce a'a, inda zai haƙuri har mahaifinsa ya tashi zai bashi akan 100,000. Dukkan waɗannan mutane da suka zo masa da lu'ulu'u babu wanda ya yarda ya yi haƙuri har mahaifin nasa ya tashi daga bacci kafin ya ɗauki mabuɗi na shagon daga ƙarƙashin filonsa. A bisa ga wannan dalili sai ya ce shi ba zai tada babansa ba, duka su tafi, ya yafe lu'ulu'un da suka kawo sayarwa. To wannan abu da ya yi shine Allah ya saka masa, kafin mahaifin nasa ya farka sai Allah ya saukar da wannan saniya kusa da shi. Sai ga Banu Isra'ila sun taho neman saniya, suka same ta a gurin wannan yaro. Ga saniya muna buƙata. Shi kuma ya ce to bai sayarwa sai in za a cika masa fatan wannan saniya da zinari. Suka koma ga Annabi Musa suka ce ya nabi Allah, inna wajadna al-baqara inda haza, mun samu saniyar nan a wajen wannan saurayi, fa ba an yi utinaha, ya hana mu, wato ya ki ya ba mu ita, wa qad a'tainahu samanaha, mun bashi kuɗin. Sai Annabi Musa ya ce musu tuntuni Allah ya sassauta muku kuka tsananta ma kawunanku.
Don haka ku biya shi yadda ya sanya. A wannan lokaci suka yanka saniyan, bayan sun yanka suka feɗe ta, suka cika fatan da zinare kafin nan suka ba mu wannan yaro. Kaga kissoshi daban-daban har kashi huɗu dangane da abin da ya auku a zamanin Annabi Musa game da samun ita wannan saniya. Ala kulli halin, shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai faɗi kissa guda ba. Shine abin da Abu Hayyan yake faɗa a cikin tafsirinsa, da yake cewa babu wata riwaya guda daga cikin riwayoyin nan da take da asali da ayar Qur'ani ko kuma hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baki ɗaya kissoshin nan an same su ne daga malamai, kuma babu guda ma wanda aka danganta shi da sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba ka samu, to zaka tarar su wannan hadisin yana da rauni. Allah Tabaraka wa ta'ala ya katse maganar, ya ce fa zabahuha, suka yanka wannan saniya, wa ma kadu yaf'aluna, kamar ba za su aikata ba.